Assalamu alaikum. Kamar yadda kuke yana cikin wannan bidiyon, insha Allah yana kawo muku wasu manyan manyan token ne guda uku na cryptocurrency. Wanda gaskiya na ga ya kamata na ƙara muku bidiyo akan wannan token din, wanda ya san ya siya ƙara holding din su, wanda kuma ya san bai siya gaskiya an nema lokacin da ya kamata mutum ya je ya siye su, domin gaskiya da muke cikin yanzu duka wa'annan token din guda uku duka sun sako. Wanda insha Allah wa'annan token din muna tunanin Allah da kafin fitar daga shekarar nan, ko da a ce guda ɗaya ne mutum yake shi a cikin wa'annan guda uku, insha Allah mutum ya samu kuɗi sosai. Wanda in Allah da yanzu kai tsaye bara mu shiga cikin bidiyon mu, sai mu muku bayani akan wa'annan manyan manyan token din, domin gaskiya na san a halin da muke cikin yanzu mutane da dama suna yin trading na wa'annan token din, wasu kuma ma sun siya sun holding. So kai tsaye mu shiga cikin bidiyon mu. Kamar yadda kuke gani, token na farko zan fara nuna muku a cikin wa'annan manyan manyan token din guda uku, na san gaskiya mutane da dama sun san shi, wanda alin da muke cikin yanzu mutane suna yin trading din shi, wasu kuma sun siya sun holding. Wannan ba kowane token mai, number one shine SafeMoon. Na san mutane da dama sun san wannan token din na SafeMoon, wanda alin da muke cikin yanzu mutane da dama sun holding din shi. Da gaskiya wannan babban project ne na cryptocurrency, wanda alin da muke cikin yanzu ma suna da developing na wallet din shi, wanda zarar sun gama wannan wallet din, Allah da muna tunanin wannan SafeMoon din insha Allah duk wani wanda yake shi zuwa lokacin mutum zai samu miliyoyin kuɗaɗe da wannan coins din. Kamar yadda kuke gani, wannan coins na SafeMoon ga price ɗin shi na yanzu, za ga price ɗin shi 0.00003899 cents shine price ɗin wannan coins yanzu. Sannan gashi wannan coins ɗin a yau ya faɗi minus 6 part wanda wannan coins ɗin yayi. Sai muka zo muka duba wannan coins ɗin a halin da muke cikin ya ma fara nuna price ɗin shi da BTC, sannan kuma ya fara nuna price ɗin shi da ETH, wato Ethereum kenan. Ga price ɗin shi da BTC nan 0.00001 cent, sannan ga price ɗin shi da ETH nan, wato Ethereum, 0.0001 cent. To duka kamar yadda kuke gani, gashi nan wannan ya faɗi minus 2, wannan kuma ya faɗi minus 3. Sannan idan muka zo muka duba lowest price na wannan coins da kuma highest price na wannan coins ɗin, ga lowest price ɗin shi ne a 24 hours 0.0000374, sannan ga highest price ɗin shi ne 0.000415, shine highest price ɗin shi da lowest price wannan coins a 24 hours. Sannan idan muka zo muka duba wannan coins yana kan wani blockchain ne, wannan coins yana kan blockchain ne na Binance, wato BEP20 kenan. Sannan muka zo da ƙasa da ga wannan shine chart na wannan coins, wanda idan muka zo one day za ku gaskiya wannan coins gaskiya da muke cikin gaskiya ma an sauka sosai. Kamar yadda kuke gani, gashi nan za ku ga rate, wanda gaskiya wannan coins din gaskiya ya faɗi sosai a kasuwar ta cryptocurrency. So gaskiya wannan coins na SafeMoon, gaskiya idan baka siye shi ba, gaskiya kamata gaskiya ce gaskiya ka je ka samu ka mallake shi. Idan kuma ka san ka siye shi, gaskiya kamata gaskiya ka je ƙara holding na wannan coins din, domin gaskiya wannan coins wanda yana da matuƙar muhimmanci, wanda insha Allah zaran sun gama wallet din su, duk wani wanda yake da wannan coins din, insha Allah nan ne ma mutum zai fara samun kuɗi. Ko da ce ka samu kuɗi da wannan token din, so gaskiya da zaran sun gama wallet din sa, nan ne aka fara samun ainihin kuɗin da zaka samu akan wannan token din. Kamar yadda kuke gani, gaskiya yanzu za ku ga ya sauka. Sannan muka zo muka duba daga nan, za ga price ɗin wannan coins ɗin nan, sannan ga lowest price ɗin shi da highest price ɗin shi, mun gaya muku a can sama. Sannan ga trading value na wannan coins ɗin kimanin $25,000. Sannan ga market cap ɗin shi nan, sannan ga rank ɗin shi nan 204, shine rank ɗin wannan coins ɗin. Kamar yadda kuke gani, idan muka zo daga nan ƙasa da ganin ɗan bayani akan wannan token ɗin. Sannan wannan token ɗin yana manya manyan exchanges na cryptocurrency. Kamar yadda kuke gani, wannan su ne manya manyan exchanges na cryptocurrency wanda wannan coins ya shiga, wanda halin da muke cikin yanzu yana nan ma zai ƙara shiga su cikin wasu manyan manyan exchanges ɗin, wanda insha Allah muna tunanin su kansu ma Binance su da kansu ma sai sun zo ma sun nemi wannan token ɗin domin ya shiga cikin Binance, domin ya ƙara ma Binance liquidity, domin gaskiya wannan token ne babba wanda gaskiya ya abin mamaki a cikin wata 2. Idan muka zo muka duba ga wannan token ɗin, zaga yana cikin PancakeSwap, yana cikin BitMEX, Whitebit ne haka, da dai sauran wasu manyan exchange, Hotbit, gashi nan. Duk wannan wani manyan manyan exchanges na cryptocurrency ne wanda wannan token din yana cikin manyan exchanges nan guda 18, wanda halin da ake cikin wannan token din yanzu an riga an yi launch ɗin shi a cikin su. Kamar yadda kuke gani, idan muka zo muka duba wannan coins din, idan muka je muka duba wannan coins din, ga holders na wannan coins a yanzu, wannan coins a yanzu yana da holders kimanin mutane 2,314,000. Wannan shine holders na wannan coins din, wanda kamar da kuke gani, gaskiya wannan token din yayi abin mamaki a cikin ɗan lokaci kalilan. Ni da gaskiya an ce muku duk wani sauran wani cryptocurrency za ku ga ana yi kalan shitcoin ne, gaskiya babu ma wani wanda ya abin mamaki wanda ya tara holders masu tarin yawa a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. So kamar yadda kuke gani, wannan shine holders na wannan coins din, wanda kuma halin da muke cikin yanzu wannan coins din an kona ma rabin coins din. Kamar yadda kuka sani, dama kalan wa'annan coins ana burning din su. Wannan coins din yanzu wajen rabin coins din ma ya ma fita daga supply din coins din ma. Sannan ga transfer na wannan coins din kimanin 7,000, shine transfer na wannan coins din. Sai muka zo muka duba wannan coins har yanzu ga mutane da dama suna sayan shi. Ga shago in seconds ne har yanzu ana sayan wannan token din. So gaskiya shi ta ƙara ba mutane shawara, duk wani wanda yake da wannan token din, so gaskiya kamata gaskiya mutum ya ƙara holding din shi. Sannan token na biyu Shine Shiba Inu. Na san mutane da dama sun samu riba da wannan Shiba Inu din, tunda gaskiya mutane da dama ba su siye shi a lokacin da ya dace ba, wanda a lokacin da ake sayar da wannan token din, lokacin ana sayar shi ne kawai a cikin Uniswap. Lokacin da aka yi launching wannan coin din kenan, ana sayar shi ne a cikin Uniswap. So kuma kamar yadda kuka sani, gaskiya a Uniswap duk wani token wanda mutum ya siya, gaskiya akwai gas fee sosai. Za ga gas fee ma ya mafi kuɗin token din ma za ka siya. So gaskiya shi sa mutane da dama a lokacin ba sai wannan coin din ba, wanda kuma daga baya insha Allah wannan coin ya zo ya abin mamaki, wanda mutane da dama sun samu riba da wannan token din. So wannan token din shine Shiba Inu. Ga price din shi na kamar yadda kuke gani, 0.0008575 cent. Gashi ne shi ma ya faɗi minus 4. Wannan token din gaskiya duka za ga gaskiya duk sun faɗi. Shi sa nake ga muku a ne lokacin da ya kamata duk wani wanda bai siya ba, gaskiya kamata ya je siya. Sannan shi ma ga price din shi da Ethereum nan, ga price din shi da Bitcoin nan, 0.00001 BTC, ga 0.0001 ETH, Ethereum kenan. Sannan ga highest price din shi nan da lowest price din shi. Highest price din shi shine 0.000112, 24 hours kenan. Sannan ga lowest price din shi ma 0.0000814. Sannan idan muka zo muka duba wannan coin yana kan wani blockchain ne? Wannan coin yana kan blockchain ne ta Etherscan, yana kan blockchain ne ta Ethereum, wannan token din kenan. Sannan muka zo muka duba shi ma wannan token din, shi ma gashi nan za ga chart din shi. Shi ma gaskiya da muke cikin gaskiya dan faɗi. So amma in Allah ya yarda, shi ma muna tunanin in Allah ya yarda nan dan lokaci kallan idan ya tashi tashi, insha Allah za a samu riba, domin wannan token din duka guda uku nan ana bisa babban shiri ne wanda in Allah ya suka tashi tafiya, kowa da kowa zai mamaki riban zai samu a kansu. Sannan idan muka zo da ƙasa, za ga wannan token ɗin gaskiya halin da muke cikin yanzu babu wata babbar exchanges ta cryptocurrency wanda wannan token ɗin bai biya zagaya su ba. Idan muka zo muka duba, za ga nan manyan manyan exchanges na cryptocurrency nan, wanda kuke gani su kalan su Binance ne, su wannan, su KuCoin, su Uniswap, su crypto.com, nan duk manyan manyan exchanges na cryptocurrency, duk wata babbar exchanges da ka sani. So wannan coins din duka sai da ya shiga cikin su. Nan duk exchanges ne wanda za ga wannan coins din wanda halin da muke cikin zai muka duba, gashi wannan coins din yana exchanges sauran guda 80 da wani abu. Wannan coins din kenan Shiba Inu. So gaskiya shi sa muke ƙara ba mutane shawara, wanda gaskiya shi ma'anan ya abin mamaki a cikin ɗan lokaci kalilan ga duk manyan manyan exchanges da wannan coins din ya zo ya shiga. So gaskiya shi ma wannan coins gaskiya shi ma ya kamata gaskiya mutum shi ma ya ga ya je ya samu ya yi holding wannan coins, wanda shi ma ana burning wannan coins din. Wannan coins din shi a wanda ma aka yi burning din shi ma, wanda ma ya fita daga supply, ya ma farabin coins din. Wanda idan muka zo muka duba wannan token din shi ma, idan muka je muka duba mutanen da suke holding na wannan token na yanzu, da muka zo muka duba kamar yadda kuke gani, wannan su ne holders na wannan coins ɗin. Ga wannan coins yana da holders kimanin mutane 478,000. Wannan su ne wanda suke holding wannan coins ɗin. Gashi wannan coins an yi transfer ɗin shi kimanin miliyan 1.700, shine transfer na wannan coins ɗin. Sannan wannan coins idan muka zo ka duba shi ma, halin da muke cikin gaskiya ana siyan sosai a kasuwanni. Kamar yadda kuke nan, duk siyayya ne wanda mutane suke na wannan coins ɗin kenan a kasuwanni na cryptocurrency. So gaskiya shi ma wannan, kamar yadda kuke gani, in seconds ne shi ma za ku ga mutane suna siyan shi. Sannan token na uku wanda za mu nuna muku a cikin wannan bidiyon shine PEG ɗin nan. Kamar yadda kuke gani, wannan PEG din gaskiya babban project ne na cryptocurrency, wanda halin da muke cikin yanzu akwai manyan manyan masu kuɗi wanda suke investing akan wannan token din. So gaskiya shi ma muke shi gaskiya shi ma shi sa muke ƙara ba mutane shawara, duk wani wanda bai samu ya mallake shi gaskiya shi ma je ya samu ya mallake shi. Wanda muka duba gaskiya ba wani price yake shi ba. Shi za ga price din shi na 0.0001 cent, shine price din shi kenan. Gashi ya faɗi minus 1, part 1 shi kenan. Sannan ga price din shi nan da Ethereum, ga kuma price din shi da Bitcoin. Sannan ga lowest price din shi nan, ga kuma highest price din shi. Highest price din shi ne 0.0001 cent, sannan lowest price din shi ma 0.001 cent. So ga wannan coin gaskiya bai wani tashi ba, sannan bai wani faɗi ba. Sannan wannan coin idan muka zo muka duba, yana kan wani blockchain ne? Wannan coin yana kan blockchain da guda biyu ne, wanda blockchain ta farko yana kan blockchain ta Binance, sannan kuma blockchain na biyu yana kan blockchain na Etherscan, wato Ethereum blockchain. So amma gaskiya mutane da dama sun ma fi sayan wannan coin akan blockchain ta Binance, wato BEP20 kenan. Idan muka zo muka duba daga ƙasa, shi ma wannan coin, shi ma ga chart din wannan coin, za gaskiya shi ma ya dan faɗi sosai, tunda kamar na ga ko ina duk cryptocurrency ne na nuna gaskiya duka sun faɗi. So shi ma gashi za ga ya dan faɗi, amma alhamdulillah shi ma gashi ya dan fara motsawa. So kamar yadda kuke gani, shi ma ga price din shi nan, sannan ga trading value shi na kimanin dala miliyan 3, 24 hours kenan. Trading value shi dala miliyan 3 shi trading value shi. Sannan shi ma ga market rank din shi nan, kimanin 2653 rank ɗin shi kenan na market cap. Sannan muka duba wannan token ɗin, shi ma ga manyan exchanges nan na cryptocurrency wanda yanzu an riga an yi launching wannan coins a ciki, yana cikin wannan manyan exchanges sun guda shida kamar da kuke ganin su. Ga sha ga su Uniswap ne, su PancakeSwap, su 1 inch, nan dai su ne guda shida wanda a halin da muke cikin yanzu wannan coins yana ciki. Wanda wannan token idan muka zo muka duba holders ɗin shi, za ku ga wannan token ɗin yana da holders kimanin mutane 536,000. Wannan shine holders ɗin shi. Ga transfer ɗin shi kimanin 1,805, shine transfer na wannan coins. Wanda shi ma wannan token ɗin gaskiya in ka zo ka duba shi ma gashi, za ku gaskiya shi ma ana siyan sosai. So gaskiya shi nake ƙara ba mutane shawara akan wannan token ɗin guda uku na nuna muku, da STEPN, da PEG, da Shiba Inu. Wannan gaskiya token ne manyan manyan project na cryptocurrency wanda gaskiya kamata gaskiya mutum ya ga ya je ya samu ya mallake su. So gaskiya muna fatan kun ji daɗin wannan bidiyo. Kar ku manta ku danna mana alamar like a wannan bidiyo.